Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji jihohi 13 na Najeriya sun fito domin zaɓen 'yan majalisa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. A yau Asabar 16 ga watan Agusta na 2025, al'ummar Najeriya a jihohi 13 sun fito domin gudanar da zaɓen cike gurbi na 'yan majalisu a mataki daban-daban na gwamnati. Jihohin da ake gudanar da zaɓen sun hada da Kano, Kaduna, Oyo, Taraba, Enugu, Adamawa, Edo, Anambra, Jigawa, Kogi, Ogun da Zamfara. Hakan kuma hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta bayyana cewa zaɓen ya shafi kujeru 16, ciki har da kujeran sanata biyu, kujeran majalisar wakilai na tarayya biyar da kujeran majalisun jiha guda tara. Masana harkokin siyasa na ganin cewa wannan zaɓe na cike gurbi na da matuƙar tasiri wajen gano irin ƙarfin jam'iyyun siyasa, musamman PDP, APC, NNPP da sauran jam'iyyu, yayin da ake tunkaran babban zaɓen 2027. Ana sa ran sakamakon zaɓen zai zama wata mafi girma alama ta yadda jam'iyyun za su yi tasiri a siyasar Najeriya nan gaba, tare da nuna matsayin al'umma kan shugabancin wakilai. INEC ta tabbatar da cewa an ɗauki duk matakan tsaro da suka dace domin tabbatar da gudanar da zaɓen cikin lumana da gaskiya. Tsohon ɗan takarar shugaban Najeriya a jam'iyyar Labour Party ya yi kira ga masu kaɗa kuri'a a Najeriya, musamman magoya bayansa da ƙungiyar Obedience, da su zaɓi jam'iyyar ADC a zaɓukan cike gurbi da za a gudanar a yau Asabar. Obi ya bayyana hakan ne a shafinsa na Facebook, inda ya ce game da zaɓuka da za a yi a ranar 16 ga watan Agusta domin cike gurbin wasu kujeru na jihohi 16 na Najeriya, tun da Labour Party ba ta da ɗayan takara saboda kotu ta hana sanadiyar rikice-rikice da ke cikin jam'iyyar. Ina kira ga magoya bayan da su zaɓi jam'iyyar haɗaka ta ADC a jihohinsu. Wannan jawabin na Obi na zuwa ne a daidai lokacin da ake ta muhawara game da yunkurin haɗakar adawa haɗakar siyasa, inda ake tunanin manyan jam'iyyun hamayya za su iya haɗuwa a guri ɗaya don fuskantar Tinubu a zaɓe mai zuwa. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.